Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa, kuma malam insha Allah zai ci gaba da ga inda ya tsaya, saboda haka ku kasance da mu.
Malam Anas, muna da magana mai yawa kuma ga alama lokacin
Eh, a ba komai malam, ai akwai sati gaba insha Allah, in Allah ya mu da rai.
Abinda muka zan yi ƙoƙari shine kan wannan magana mun kawo ta'arifi na wannan mutum aka ce wannan tasdiki din
An ce mutum siddiqi na.
Daga wurin Alama Alusi, daga wurin malami na duniyar sunna. Sannan zan yi ƙoƙari shi ma a duniyar Shi'a, shi ma in kawo mutum guda wanda shi ma ya ba da wannan, inda za a gane magana ce kwara ɗaya.
Na'am, da kyau. Ƙwaya ɗaya na.
A cikin Almizan fi Tafsir al-Qur'an na Allama Tabatabai, A cikin juz'i na 4 ko mujalladi na 4, wanda kuma yake littafin Shi'a ne, tafsirin Shi'a ne, kamar yadda na yi magana.
na.
Yake cewa Allama Tabatabai yake cewa wa amma siddiqun, yace huwa annahu mubalagatun, wato mi shi siddiq yawwa din.
Ita kanta
Kaga kamar yadda Allama Alusi ya kawo, yace mubalagatun min as-sidqi, yace a'a, yake cewa wa min as-sidqi ma huwa fil qawli wa minhu, ai abin nan sidqi din, Wa min as-sidqi ma huwa fil fi'li.
Siddiqi, na'am.
Kaji wancan da wancan ta'arifin na Allama Alusi da wannan ba su da bambanci.
Alusi, Ƙwarai kuwa.
Sai yake cewa har zuwa inda yake cewa fasiddiqu alladhi la yakdhibu aslan huwa alladhi la yaf'alu illa ma yarahu haqqan. Yake cewa mi wala yaqulu illa ma yara annahu haqqun wala yara shay'an illa ma huwa haqqun fahuwa yushahidu haqa'iqa al-ashiya'i wa yaqulu al-haqqa wa yaf'alu al-haqqa. Wannan shine siddiqi, inji Allama Alusi da Allama Da Allama Tabatabai.
Tabatabai.
Yake cewa mi yake cewa Allama Tabatabai a cikin tafsirar Al-Mizan yake magana a ina za ka samu wannan? A ƙarƙashin wannan a juz'i na 5, a ƙarƙashin abin nan, a cikin Suratun Nisa, ƙarƙashin aya ta 69. Mala Anas, za mu zo mu karanta ita ma aya ɗin.
To, da kyau.
Yake cewa abin da ake ce ma siddiƙai, ita wannan kalmar ta siddiƙanci, kamar yadda makaranta ya ce, siga ce ta mubalaga, wato mutumin da ya taka mataki na sadaka. Ya ce wa mina sidƙi ma huwa fil qawli. Daga cikin abin da wanda yake siddiq zai kasance siddiƙi ne a cikin dukkan abin da zai faɗi, siddiƙi ne a cikin ayyukan shi duka, siddiƙi ne ya ce wanda baya ƙarya, alladhi la yakdhib aslan, ba zai taɓa yin ƙarya ba. Sannan kuma ya ci gaba da cewa mi huwa alladhi la yaf'alu illa ma yarahu haqqa. Shi siddiq dukkan abin da zai yi ba zai aikata wannan abin ba sai face yana ganin shi shine hakika, shine gaskiya. Sannan yake cewa mi yace wala yaqulu illa ma yara annahu haqqa. Baya magana da abin da ba gaskiya ba. Duk abin da zai faɗi yana wannan haƙi shine gaskiya. Wala yara shay'an illa ma huwa haqqun, kuma baya ganin komi face haƙi. Fa huwa yushahidu haqa'iq. Kaji inda Allah ma taɓa yake magana. Shi wannan siddiƙin yana kallon, yana ganin, fa huwa yushahidu haqa'iq, yana ganin dukkan haƙiƙa, yana ganin haƙiƙa, haƙiƙatul ashiya. Wa yaqulu al-haq wa yaf'alu al-haq. Wannan fa huwa yushahidu haqa'iqil ashiya, Kamar yadda ishara da Alƙur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala ke ce mu Annabi Ibrahim alaihi salam, wa kadhalika nuri Ibrahim Ibrahima malakuta samawati wal ard liyakuna waliyakuna minal muqin.
Ashiya. Malakuta samawati. Waliyakuna min Na'am. Kyau.
Subhanalladhi biyadihi malakutu kulli shay'in, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Kulli shay. Na'am. Na'am.
Siddiqi zai kasance a wannan matakin. Sama da yake kallo, Ibrahim da aka ce kalli sama, malakutu yake kallo na samawat, ba gundarin shimfiɗa sama yake kallo ba.
Ba kamar mu yadda muke gani ba.
Malakut Ba kamar mu ba inda mun daga kanmu wani abu muke kallo daban. Malakutu samawat yake kallo.
Haƙiƙanin abin da-
Haƙiƙa yake kallo. Wannan ishara ce da annabi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da kuma matsayi da ya ba Annabi Ibrahim alaihi salam.
Annabi Na'am.
Wannan daga cikin ta'arifi na ita wannan abin da ake ce ma kalma ta siddiƙanci.
Na'am. A cikin Alƙur'ani.
A cikin Alƙur'ani Mai girma.
mai girma.
Malam Anas, idan muka taho a dai cikin shi Alƙur'ani ɗin mai girma, idan muka zo ga ansa tambaya ta biyu, ita ce cewa mi?
Na'am, inda kuke cewa wace martaba, wane matsayi shi wannan matsayi yake da shi a cikin matsayin da bayan Allah suka
Wace martaba, bayan Allah suke, matsayi da bayan Allah suke kaiwa, ko kuma mutumin da in ya je in ya kasance siddiƙi ne, wani matsayi ne zai taka a wannan? Idan muka tafi a cikin Suratun Nisa, aya ta 69, 70, afuwan, 69, kamar yadda na yi magana, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: a'udhu billahi min shaitanir rajim, wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
Na'am, wa rasula kenan.
Wannan matakai guda biyar da darajoji guda biyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin su a cikin wannan aya ɗin.
Aya din, na'am.
Mataki na farko, nubuwa, annabtaka. Mataki na biyu, siddiƙiyya, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta a matsayin Bayan annabtaka, matsayin siddiƙiyya ke gare mu.
Na biyu.
Matsayi na uku shine mi? Shine shuhada. Shuhada bayan siddiƙai. Mataki na huɗu shine mi? Shine salihai. Shine mataki na huɗu, su kuma suna biyo ma shuhada. Amma a mataki na biyar sai ce wa hasuna ula'ika rafiqa. Su waɗannan su suna mi? Suna ba a martaba ɗaya suke da su wata daraja, a'a, suna a mi? A martaba ta rifaƙa, a matsayi na rifaƙa suke tare da waɗancan na baya. Wannan a cikin wannan aya ɗin.
Saboda haka a cikin ita wannan aya za mu iya fahimtar shi wannan matsayi ne yake zuwa bayan matsayin annaba.
Bayan matsayin annabtaka ko nubuwa yadda Alƙur'ani ya kawo. Wannan idan muka taho a cikin Ruhul Ma'ani domin ƙarin samun bayani dangane da wannan bayani, a cikin shafi na 100 a cikin dai juzi'i na 5, kamar yadda na ishara da shi, Allama Alusi a nan yana magana cewa, inda yake magana kan annabawa. Wato mun kawo wannan ne ba magana kan muke kan annaba ba, amma dai matashiya kan zuwa ga bahasinmu da muke so mu je. Nan yake cewa as-sinful awwal, shi Alama Alusi a shafi na 100 na cikin wannan juz'i na 5, yake cewa al'anbiya'u, annabawa kenan. Yake cewa wal muradu bihim huna ar-rusul. Su wane ne annabawa ɗin nan? Yake ce abin da ake nufi da su su ne manzanni, ahlut tashri, ahlut shar.
Su ne matakin farko.
Su ne matakin farko. Waɗannan annabawan, ya ce sawa'un bu'ithu aw lam yub'athu. Ya ce su waɗannan annabawan, shin an aiko su ne da saƙo ko ba aiko su ba? Suna cikin wannan sinfi na farko. Shi ne yake cewa mi? A'ani bi tariq, yake cewa mi? A'ani bi tariqil wujubi alaihim wala bahtha li ahli llahi an maqamatihim wa ahwalihim.
Allama Alusi a nan yake magana cewa to su fa annabawan nan da ake magana shine cewa wato akwai bahasi kala biyu a kansu. Akwai matsayi wanda za a iya bayani na annabawa, akwai matsayi wato makamin waɗannan annabawan ba za mu iya bayani kansu ba, wato mutane ba za su iya kaiwa zuwa ga sanin wannan haƙiƙar ta wannan annabtaka ba.
Riskai wannan
Yake cewa mi? Wala basa li ahlillahi ta'ala an maqamatihim wa ahwalihim. Wato mi? Su waɗannan ahlullah ɗin ba sa kutsawa su yi bahasi saboda ba za su iya kaiwa ga wannan bahasin ba har su gano wani abu, ma damar mutum bai kai bai ɗanɗani wannan ɗanɗano na kasantuwar shi annabi ba. Yake cewa wa kulluhum mu'tarifuna bidhalika, dukkan waɗannan ahlullah ɗin sun yi i'tirafi, wato ko kuma sun yadda ko sun gamsu da cewa ba za mu iya ko kuma ba za su iya kaiwa wurin inkishafi kan matsayin wannan hakika wannan matsayin na nubuwa ba. Amma sai yake cewa mi? Innan nubuwata ammatun wa khasa, ko annan nubuwata ammatan wa khasatan. To a nan kuma wata magana yake cewa annabtakan nan fa da ake magana ta kasu zuwa gida biyu: akwai annabtaka ta khasa, akwai annabtaka ta amma.
Amma.
Yake cewa mi? Yake cewa wa amma wallati la dhawqa lahum fiha hiya al-khassa, a'ani nubuwata tashri. Wato abin da su waɗancan ahlul ɗin suke magana, wace irin annabtaka ce wadda ba su da zauƙi kanta?
Ba za su iya bayani a kanta
ba za mu iya abin nan ba za mu iya sanin ta ba, kuma ba za mu iya idrakin ta ba. Ita ce wannan nubuwa khasa. Wato mutum ba zai iya yin idrakin ta ba, zai iya sanin ta ba ma damar kai baka zama annabi ba.
Mhm.
Yake cewa mi? Yake cewa a'ani nubuwata tashri' wa hiya maqamun khas fil wilaya, kamar yadda can cikin Alqur'ani Allah subhanahu wata'ala yake cewa mi? La yanalu ahadi zalimi. Wato kaga kenan idan mutum bai kai wannan matakin ba, to kwata-kwata har abada ba zai iya inkishafin wani abu daga cikin wannan matsayi ba.
Na'am, da kyau.
Sai yake cewa Alama Alusi sai ya ci gaba da cewa, yake cewa wa amma nubuwatul amma. To nan kuma yake magana, to amma ita wannan nubuwa ɗin ta amma, Alama Alusi yake magana, nubuwan nan ta amma mustamirra ce. Wato Mala Anas, da za ka zo ka tambayi mutane kan cewa wannan annabtaka ɗin ta amma mustamirra ce, musulmi ba sani ba.
Ƙwarai.
Me ake ni da annabtaka mustamirra ce? Alama Alusi yake cewa fahiya mustamirratun sariyatun ghairu munqati'atin dunya wa ukhra. Afwan.
Na'am.
Yake cewa wannan annabtaka din amma Mustamirra ce, wato tana da ci gaba.
Ta amma.
Saboda yanzu idan na zo na tambaye ka nubuwa tana da ci gaba ko ba ta ci gaba, za ka ce mami daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam an rufe ƙofa ta annabtaka. An rufe ƙofa ta annabtaka. Amma wace irin nubuwa aka rufe? Alama Alusi ya ci gaba da cewa, ya ce ita wannan nubuwa ɗin kasa ake nufi, amma nubuwa ama mustamirra ce.
Tana ci gaba. Ya ce kuma gaira munqati'a.
Wato Saƙon yana nan kenan dan kada wani ya ce ka ce akwai wani annabi.
Saƙon yana nan wato Mahtawa ko muhtawa da ake magana ta nubuwa din tana nan tana ci gaba.
Na'am, shi abu ne wanda yake zai ci gaba har zuwa kiyama.
Abu ne wanda ba zai yanke ba a nan duniya, kuma a ranar alkiyama ma mustamirra ce.
Na'am.
Wannan abu da ban mamaki, wace irin annabtaka ce wacce ba ta yankewa a duniya kuma mai ci gaba ce a alkiyama?
Har a kiyama.
Wannan mutane sai su je su diba, ba magana muke kan matsayin na annabawa ba.
Wato shi aikin da annabawa suka yi kuma suka bar shi, suka bar abin nan ɗinsu.
Annabawa yawa kenan idan muka zo muka ce a immatu ahli bait alaihi salatu wassalam, Ali yana magana da mala'iku, Fatima tana magana da mala'iku, Hassan, Hussein, har zuwa Mahdi.
Ƙwarai.
Kada mutum ya tuhume mu. Wannan mutumin malami ne na ahlus sunna, kuma ba dan ba rafidi ba, ba magana abin nan dan shi'a ba kona.
Ƙwarai kuwa.
Hasali ma alama Alusi idan ya zo ya tsayu maganganun shi kan shi'a baya masa rahama ko misƙala zarata.
Dama ni ma Barantana ma a ce
Za ka ji yana yaɗin maganganun da ba su kamata ba kan shi'a, amma dai shi ke faɗin wannan magana, shi kuma ne ya kawo cewa nubuwa amma mustamirra ce kuma
Dama ni ma Dama na yi tambayar dan kada wani ya bugo ya ce ka ce akwai wani annabi.
yawa Yawa, ban ce ba.
Yawa.
Kuma shi ma bai ce ba.
Na'am.
Zai ci gaba da cewa, yake cewa lakin babal itlaq qadin sadda, qadin sadda. Babun itlaq, wato yanzu ba zai taɓa yiwa wani ya zo ya ce maka shi annabi ne ba. Babun itlaq an rufe shi.
Na'am.
Ya ce ba zai taɓa zuwa ba. Bawan Allah nan idan muka tafi, saboda magana tana da yawa, yake ci gaba da cewa wasinfu thani, magana ta biyu wacce shine magana mu as-siddiqun, yake cewa wa humul mu'minuna billahi ta'ala wa har inda yake zuwa yake cewa walaysa bainan nubuwati, inda ya zo yake cewa walaysa bainan nubuwati was-siddiqiyati maqamun wa man takhatta riqaba as-siddiqin wa qafin nubuwa.
Na'am.
Yake cewa to saboda haka babu wani matsayi bayan annabtaka sai mi? Sai siddiƙanci. Wanda duk ya tsallake matakin siddiƙanci ya faɗa matsayi na Annabtaka.
Annabtaka. Wato ba wani makami a tsakanin.
Ba wani makami a tsakaninsu.
Na'am.
Wannan in ji Allama Alusi, in ji wannan.
Na'am.
Shi yasa a cikin mi a almizan shi ma Allama Tabatabai a wannan maratib din shi ma ya ci gaba da cewa, yake cewa gashi nan in ji Allama Tabatabai yake cewa wa ala zalika fayatarattabu maratibun nabiyun wa hum sadatu thumma siddiqun.
Na'am. Na'am, ko za ku ɗan gyara littafin kaɗan.
Na'am. Yake cewa summa siddiqun wa hum shuhada'ul haqa'iq wal a'mal والشهداء وهم الشهداء الأعمال، su kuma shuhada kenan, والصالحون وهم المتهيئون lil karamatil ilahiyya, in ji Allama Tabatabai yake cewa shi saboda haka wannan mataki din tartibi da Allah subhanahu wata'ala ya yi nan wurin shine cewa annabawa, daga tartibin annabawa sai su annabawa su ne shugabanni, su ne sadat, sannan sai siddiƙai waɗanda su ne suke ganin haƙa'iq na ayyuka, sannan shahidai, shuhada kuma kamar yadda muka taba magana kan wannan aya, waɗannan shahidai din ba ana yin shahidan fagen fama ba. Yace waɗannan kuma masu shaida din su ne masu shaida ayyuka, salihai kuma su ne waɗanda aka shirya su domin karama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hasuna ulaika rafiqa shine kamar yadda muka yi magana cewa waɗannan su sun yi tarayya da su a martaba ta rifaka.
Na'am.
Wannan daga cikin waɗannan magana da muke da ita dangane da abin da ya shafi wannan ansa tafiyan tambayan mu ta biyu kenan. Mala Anas, matsayi na siddiƙanci Matsayi na siddiƙanci da muke da shi matsayi ne na mi? Na wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aza daga shi sai annabtaka.
Sai annabawa, na'am.
Kuma mutum siddiƙi dole ya zama ya tattara waɗannan abubuwan, shi ake ce maratib na siddiƙi. To a nan a wannan mataki na siddiƙanci da muke magana kan shi, na farko za mu ga cewa siddiƙan nan su kansu martaba martaba ne a ɗibƙin ko a abin nan ɗin Alƙur'ani. Saboda mi? Annabawan nan su ma Allah subhanahu wata'ala ya ce wasu sun fi wasu. Kamar yadda muke da ulul azmi, muna da kuma waɗanda ba ulul azmi ba, su ma ulul azmi muna da shugaban ulul azmi ɗin.
Gaba ɗaya.
To haka siddiƙan nan, misali siddiƙin da yake lokacin Annabi Yusuf, siddiƙin da yake lokacin Annabi Yusuf ya bambanta da siddiƙin lokacin Annabi Isa ko Ibrahim. Kat'an siddiƙin Annabi Isa ko Annabi Ibrahim ya fi siddiƙin Annabi Yusuf ko Suleiman. Haka yake mi dukkan siddiƙi da yake lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fi siddiƙin da yake lokacin Isa ko lokacin Musa ko lokacin Ibrahim ko lokacin Nuhu. Wannan kat'an haka ne.
Kwarai da gaske.
Saboda mi? Martaba ta annaba wannan ta bambanta, kamar yadda martaban nan ta siddiƙan nan ta bambanta.
Bambanta.
Kat'an siddiƙancin Maryam da ta kasance ita siddiƙiya ce a lokacin Isa, dole Zahra salamullahi alaiha tafi siddiƙancin ta yafi na Maryam salamullahi alaiha. Kasantuwar ta mi? Kasantuwar ta ita siddiƙa ce a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ƙarin haske ne daga cikin waɗannan abubuwa ɗin. Daga nan, Malam Anas, idan muka tafi, lokaci na jan mu kamar abin nan, za mu ga cewa to daga cikin waɗannan matsayi ɗin, kila wani ya inkari cewa ai duk waɗannan maganganun da muke yi a daka muke faɗi, ina aka yi itlaqin maganar Zahra salamullahi alaiha siddiqa ce?
Aka ce sayyida.
Muna da dalili ko ba mu da dalili? Kasantuwar Zahra salamullahi alaiha wani ya kira ta da siddiq, wai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira ta da siddiqa, ko ba mu da dalili? Wannan a cikin Al-Matalibul Aliya shine yake magana cewa a cikin wannan littafi wanda Ibn Hajar al-Asqalani yake magana, ya kawo ruwaya wacce take kamar yadda muka yi magana ta tabbata duka ɓangaren Shi'a da Sunna. A cikin juz'in shi na huɗu, a wannan hadisi mai lamba 3986, yake cewa hadisi ne daga wa? Daga Aisha. Qalat Aisha, hadisi daga Aisha ummul mu'mini, take cewa ma ra'aitu ahadan qattu, in ji Aisha, asdaqa min Fatima gaira abiha, wa kana bainahuma shay'un, faqalat ya Rasulallah salha fa innaha la takdhib. Wayar rawaito hadisi? Aisha. Magana daga wace ce? Daga uwan muminai Aisha. Take cewa mi? Take cewa bata taba ganin wani mutum, bata taba gani ba wani mutum wanda yake asdaq, mafi gaskiya, wanda ya fi Fadima saɓanin babanta salamullahi alaiha. Me yasa Aisha ta yi wannan magana? Take cewa mi? Wa kana bainahuma shay'un, wato wani abu ya kasance tsakanin Aisha da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Da Aisha da Fatima wani abu ya faru tsakanin su. Manzon Allah ya zo yana neman jin me ya faru. Aisha take cewa mi? Ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka tambaye ta, saboda mi? Ita ba ta ƙarya. Bara siddiƙa ce salamullahi alaiha. Wannan daga cikin ruwayoyi wannan da muke magana nami na cewa Zahra salamullahi alaiha siddiƙiya ce, kuma gashi ya zo kamar yadda Alƙur'ani muka tabbata a Alƙur'ani, sannan kuma gashi a littattafai na Shi'a da Sunna. Wannan za mu tafi, mun tafi a cikin littafin Sunna, wannan kuma a cikin littafin Shi'a Usulul Kafi da muke da shi a cikin mujalladi na biyu, taƙiƙin Darul Hadis da suka yi a cikin Wannan mujalladi na biyu, shafi na 489, yake cewa ruwaya ce daga Abil Hassan, yake cewa ƙala inna Fatimata siddiqatun shahida.
Na'am.
Inna Fatimata salamullahi alaiha siddiqatun shahida. Zahra salamullahi alaiha siddiqiya ce kuma shahidiya. Wannan shahada din, insha Allahu azim, da mun samu lokaci za mu zo mu magana kanta, mu ji cewa wannan shahada din Wace irin shahada ce.
wace iri ce?
Wannan ruwaya din a littafin sunna wa a littafin Shi'a kenan, a Usulul Kafi, kuma a cikin Mir'atul Uqul ko na Allama Majlisi, ya tabbatar da wannan ruwaya din a cikin littafin Shi'a din na cewa wannan ruwaya din ingantacciya ce, inda yake cewa abin nan ruwaya gashi a cikin juz'i na 5 a babi na Mauludi Zahra salamullahi alaiha, yake cewa
Ko za ku ɗan gyara littafin.
Inna Fatimata salamullahi alaiha siddiqatun shahida, yake cewa alhadithu thani sahihun. Wannan maganganu kenan dangane da wannan. Malam Anas, kila idan muka tafi za ka ce mana, to ina kake so ka kai Mustapha?
Gaskiya ne.
Waɗannan maganganu da kake ta yi, wato inda nake so in kai mu shine cewa waɗannan mutane a duniyan nan da muke rayuwa da su daga farko har zuwa yanzu, wanda muke rayuwa da su a wannan zamani, a cikin tashoshinsu, a cikin littattafansu, a cikin masallatansu, a wurin wa'azozukansu, sun cika mana kunne da cewa muna son Zahra salamullahi alaiha, muna son Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam.
Kamar wani aibu ne kenan haka.
Su ma kamar yadda suke magana, su ma masoyan Ahlul Baiti ne. Maulana, dukkan komi ya dan uwa, dukkan komi yana da abin da yake bayyanawa.
Ƙwarai kuwa.
Waɗannan mutanen sati satin nan duka bai wuce sati ɗaya zuwa biyu, wani bawan Allah na ji yana magana cewa muna ɗan sauran lokaci, su ɗan bani ko da minti 5 saboda in da isa da abin da nake so. Yake magana cewa wai a ƙasashensu na Hausa an haifar mashi ‘ya'ya namiji da an haifar mashi ‘ya'ya maza tagwaye. Yake cewa a ƙasashen Hausa mutanenmu suna sa Hassan da Husaini, amma shi sai ya sa ma 'ya'yan shi Zaid da Yazidu.
Yazid da Ziyad kenan.
Abin da ya sa ma 'ya'yan shi wannan Bai sa Hassan da Husaini ba, saboda mi?
Ba zai sa Alhassan da Alhussein.
Saboda ƙasashenmu ana amfani takriman ko girmamawa ga Ahlul Baiti alaihi salatu wasalam, amma shi wannan girmamawa ba ta yi mashi, sai ya sa Ziyad, sai kuma ya sa Zaid.
Ga Ahlul Zaid. Ko Yazid kai.
Yazidu malam.
Yawa, to da kyau.
Wannan a wannan tafiye, amma abin da ya sa ni ce a dan bani ko da minti 5 ne, akwai saƙon da nake iso isar, shine cewa wannan mutanen sun cika mana kunnuwa.
Yazid da Ziyad.
Za ka saurari huɗu ba masallacin Harami, za ka saurari huɗu ba masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka samu saurari waɗannan mutanen a duk duniyan nan inda za su suna magana, suna magana Aisha, Aisha Siddiqa, ɗiya Siddiqa, sau 1000 ko sau 100 za su tsaya suna magana abin da suke. La aƙalla sau ɗaya ku fito tabarrukan ko ƙurbatan ilallah ku ce Fatimatu Zahra ita ma Siddiqa
Siddiƙa ce ita ma, 'yar gidan Siddiƙi ko kuma 'yar gidan Annabi.
Sannan kuma la aƙalla waɗannan mutanen gaba ɗaya kun yarda cewa a tafiyar ku cewa Ali alaihi salam shine mi jeri khalifa na huɗu daga cikin khalifofin ku, amma in ba cikin huɗu ba babu inda sunan Ali yake zuwa. Shi ma haka nan ku mururi ku wuce, amma kun cika duniya da hadisai na Abu Huraira, hadisin Ali na Zahra ina ba ku da sha'ani da su. Wannan al'amarin da ya shafi, ga lokaci ya riske mu, al'amarin da ya shafi magana ta cewa Aisha Siddiƙa ce, wannan za mu tsayuwa ta gasken gaske kan wannan magana. Duka waɗannan maganganu da muka karanta na cewa ga Ga wane ne siddiƙi, ga matakan siddiƙanci, ga kuma yadda yake a ayyukan shi, sulukin shi, usulubin shi, da komi da komi. Shin ruwayoyin da aka kawo daga Aisha ko kuma Ummul Muminina Aisha, kamar yadda wasu ke cewa, a ce da ke ruwaya ma in za su kawo, ai ba kowa ke rubuta mata haka ba, Aisha ake cewa.
Kowa ke An Aisha.
So dan kar mutum ya zarge ni da ina cewa ina yawan faɗin cewa Aisha ko ina faɗin da sunanta kai tsaye, ruwayoyin ma a cikin littafin ruwayoyin ma na sunnan abin da suke kawowa kenan.
Kwarai kuwa.
Ba kowa ke cewa Ummul Mu'minina ba. Amma ba wai na ce wai cewa Ummul Mu'minina laifi ba ne ko ba wani abu ba. Yawa, ruwayoyin nan da aka samo daga Aisha, shin suna tabbatar da cewa ita siddiƙa ce ko suna kore cewa ita siddiƙiya ce? Wannan ruwayoyin da za mu karanta, masu kallo za su yi ma kansu insafi, za su yi ma kansu adalci, za su yi ma kansu dukkan abin da yake adalci ne na magana, kuma su tsaya su kwantar da hankalinsu kan ta yaya Bukhari ko layi na Banu Umayya ya yi amfani da damar da ya samu na mulki da sarauta ya zubar da kima ta mutuncin manzan Allah da gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lokaci ba zai bamu ba, amma alkawali ne a sati mai zuwa za mu tsayu kan wannan maganganu insha Allahul azim.
Allah kai mu da rai da lafiya insha Allah. Masu kallon mu, lokaci ya mana halinsa, amma dai ba karewa muka yi ba. Insha Allah za mu je hutu mu dawo, inda za mu ba ku dama kuma ku faɗi naku ra'ayoyin da kuma abubuwan da kuka hango insha Allah.